In aka haɗu aka dunkule waɗannan abubuwan, sai a samu ci gaba. Amma wani yanzu ina rigima da wannan, wani rigima da wannan, to sai a cutar da mutane su ƙasa. Ni ko ba ruwa da wannan. Ni hukuncin Allah, abin da Allah ya kaddara shi yasa mai girma gwamna da ku ga baki da muka zo muka haɗu muka ce yanzu maganar wata rigima babu ita. Har idan talaka muke wa mu ajiye komai, mu rungumi juna, kowa ya samu sukuni, kansala ya samu sukuni ya dinga aikinsa ba tsangwama, babu wata matsala. Haka dan majalisar jiha shi ma, shugaban ƙaramin hukuma mu ba shi haɗin kai, sanata ya ba shi haɗin kai, kowa ya ba shi haɗin kai zai aiki. Haka memba na State Assembly duk mu haɗu mu taimaka masa, maganar tsangwama ko kaza ko kaza babu. Haka shi ma reps, shi ma mu haɗu, wata tsangwama wani waye, abinda ba zai iya yi ba ɗan majalisar jiha ai zai yi, abinda shi ya kasa yi shi ma ɗan majalisa chairman zai yi, abinda chairman bai ba kansila zai yi, ko su ba shi kansila, duk dai su sauransu, ko kwamishina na ma ya ba magana shi da mutum mota. Saboda haka mu haɗa kawunan wata rigima, ni ne kaza, ni ne ba kaza ba, a'a, abin da muke buƙata shi na ƙasa ya ji ana yi. Duk mai ƙaunar Kano ta Arewa, duk mai ƙaunar Kano, to maganar kai rigima da wannan ko da wancan ko da wannan babu. Idan Allah ya baka abu ka taimaka, shi ma ya taimaka nasa da nasa. Wannan shi ne abin da za mu haɗa kawo da mu. Kan ku yadda wani zai nuna muku wani ko ya ce a na ba mutum kirki ba ne, kaza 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 kaza, ai bai kaza ba. Abin da Allah ya hore masa yi, in akwai kuskure a kansa kai masa. Haka ga Jamilu da irin aikin da yake yi, amma wani ko da furta za ka yi na ba kai fa fura, sai ya ce ai furar nan ma ina ganin ai kaza ka sa zuma, amma zuma ma ta yawa, zuma ba ka sa ba, amma ya ce ai ta yawa ba, ka rage mana. To ka dan adam yake. Da haka mu haɗa kawo nan, kan mu yarda jita jita, kan mu yarda za su kawo ruwa a zo ana rigima sauransu. Idan muka yi wannan, ƙasa su za su cutu, na ƙasa su za su cutu. Saboda haka mu dunkule mu taimaka juna akan wani tafarki. Kun san dama ni idan aka yi zaɓe, ko samu ciyamomi na muku murna da zaɓen tun ba da zaɓen nan ba, kan so kuma ina muku murna da baki da ni a bisa tsari kun san duk wani zubi na zaɓaɓɓu na wanda suke ƙasa da ni, idan musamman ma kamar ciyamomi da local government, kansiloli, shugabannin jam'iyya, haka kowane zubi akwai abin da ke musu. Kowane zubi akwai abin da ke musu. Yanzu ma ga za a sake zaɓe, an zaɓe ma haka al'ada ce tawa sai an musu. To ku an zaɓe ku, waɗanda ina akwai tsohon wuri a nan sun san da aka zaɓe su akwai abin da ba su, kansiloli akwai abin da ba su, duk haka ake yi. Can wani dama ina ba su motoci, ba wai don ba sa shi ba, a'a, wannan sanata ne ya ba su don a ƙara cin kawo. Saboda haka akwai motoci ganin suna nan abun Alhaji Ahmadu Kano guda 13, kowa gobe zai ɗauka. A saurara, akwai kansiloli su ma, kansiloli su ma dukkan da aka zaɓa a kowane teniya ina ba shi babur. To su ma akwai babura guda 141 da duk a jihar ɗauka. Mataimakan ciyamomi su ma akwai nasu gwalgwal da a ba su insha Allah. Su ma ciyamomi suna da Galaxy, bayan ciyamomi suna da gwalgwal. Wannan don mu ƙara nuna zumunci kan ciyamun dunkule. Duk tun da na hau sanata, duk wanda aka zaɓa kansila sai na bashi babur, duk ciyaman sai an bashi mota. Ba yake ganin ba haɗe ba ko ba da wani tantama ta zuciya, sai san cewa an dunkule, babu wani canji, sai haɗin kai, sai haɗin kai, sai haɗin kai, sai haɗin kai. Da haka su kuma saura muna bin mataki ne mataki, sauran kuma gaba nasu zai zo insha Allah. Idan ba ku ji naku ba, ko kana wani rukuni, nan gaba naka zai zo Allah ya yarda. Wannan dama kamata ce ni ne magana a ƙarshe, amma tun da na kira taro shi yasa ne fara yin magana don gaya mutane abin sa da kira wannan taro.